A duk wannan ranar kasuwar Giwa, sama da tirelolin mota 250 ne ke fita zuwa sauran kasuwannin yankin don saidawa. To sai dai karyewar farashin kayayyakin abinci a irin wannan lokacin na neman kare tattalin arzikin 'yan kasuwa da manoma.
Kasuwa ta jagube, ba daɗi gaskiya. Mu da muke kawowa gaskiya ba ma jin daɗi. Za mu zo mu sayar da kaya sai da ƙyar muke samu a saye, kuma muna so mu yi harkoki da kuɗi, sai mu sai da namu arha mu je mu siyo na wasu abubuwan da tsada.
Masara ana sai da ita a yau 44,000, 43,500. Sai dawa 42,000, sai waken suya 70,000, sai gero 60,000.
Masu saye don amfanin gida da ke zuwa wannan kasuwar sun bayyana irin jin daɗin su.
Lalle a wannan sati biyun da ya zo, lalle kasuwa ta yi sauƙi ba kamar satuttukan baya da suka wuce ba. Kamar masara kuma haka ita ma ta yi sauƙi. Da muna siye 54, 53, 52, yanzu gashi 50 ba biyu, 50 ba uku.
Duk da irin sauƙi da garaɓasar da ake samu a kasuwannin ƙasar, tuni dai masana tattalin arzikin ƙasa ke cewa wannan karyewar farashi ba mai ɗorewa ba ne.
Lallai ba mai ɗore ba, lallai ne ya ɗore ba, saboda kaga ba wai tattalin arzikin ne ya ƙarfi ba ya sa aka samu sauƙin nan ba, a'a, gwamnati ne ta ba da dama aka shigo da shi. In dai akan haka za a ci gaba da tafiya kuma a ce ya sauƙin, to wannan ba ci gaba ba ne ba, saboda ba ƙasar ne ta noma ba, tana shigo da shi ne. Don haka ba ci gaba ba ne ƙasa ta dogara da wata ƙasa tana shigo da abinci don farashi ya sauƙi.
Ke zuwa wannan lokaci, ƙwararru a hada-hadar kasuwanci a Najeriya sun shawarci gwamnatin ƙasar akan daidaita farashin ɗaukacin kayayyakin da ake saidawa a faɗin ƙasar da zamar dai sassautawa al'umman ƙasa.